Ƙungiyar mayaƙan Houthis sun kai mugayen hare-hare a ƙasar Isra'ila. Sun bayyana cewa wannan nuna goyon bayansu ne ga ƙasar Iran da ƙasar Lebanon da ƙasar Palestine wanda ƙasar Isra'ila take ƙoƙarin mallakanta. Sun nuna cewa wannan nuna goyon bayansu ne, sannan harin nan zai ci gaba har zuwa lokacin da yaƙi zai ƙare. Daga yanzu ta fara ƙaddamar da mugayen hare-hare kan Isra'ila da ma Red Sea da sauran wuraren da ya kamata su kai ma hare-hare, za su ci gaba da kai hare-hare munana a cikin ƙasar. Sannan kuma sun ƙara jan kunnen cewa duk wata jirage masu wucewa a Strait of Hormuz nan ma za su taimaki Iran wajen kai mugayen hare-hare kan jiragen dakon mai da suke da alaƙa da Amurka da sauran ƙasashen Turawan Yamma, za su dinga kai musu munanan hare-hare. Ƙasar Iran dai ta ƙara kai wasu farmaki kan sojojin Amurka da suke Saudiya, inda ya sanadiyar mutuwar sojojin Amurka guda 12, sannan kuma ya lalata sansanonin Sultan Airbase da ke Saudiya. Lamarin da ke ƙara rincaɓewa tsakanin Isra'ila da Amurka da Iran. Rikicin na ƙara yin tsanani. Ga maganan tattaunawa, har yanzu ba tabbatar da koyaushe za a yi tattaunawan kawo ƙarshen wannan yaƙin ba. Sai dai Donald Trump yana yawan cewa ƙasar Iran ta neme sa da tattaunawa sau da dama, amma kuma ya shimfiɗa musu bukatu har guda 15, wanda sanadin hakan ne ƙasar Iran take amincewa da sharuɗan da ƙasar Amurka ta gindaya, sannan ita ma ta gindaya sharuɗanta guda biyar, wanda ya sa tattaunawa ya dama a cikin taka sansan da tangal-tangal. Babu tabbaci ko kuma takamaiman rana wanda za ce shine ƙarshen yaƙin nan. Sai dai shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai alaman tattaunawa da Prime Minister na Pakistan, akwai alaman Pakistan da ta shiga cikin wannan rigiman da ake, wato a yi tattaunawa da ita tsakanin Pakistan da Iran da Amurka domin kawo ƙarshen wannan yaƙin. Sai dai kuma ƙasar Iran ta ce wa'innan sharuɗin da ta gindaya dole sai Amurka ta biya mata, sai ta biya diyan ɓarnan da ta yi a cikin ƙasanta, sannan kuma sai ta fice gaba ɗaya a yankin Gabas ta Tsakiya, sannan kuma su ne da mallakin Strait of Hormuz, wanda su ne suke da mallakin komai na wucewan mai na ƙasashen duniya. Rundunar Lebanon wato Hezbollah ta sanar da cewa ta kashe sojojin mamaya kusan 14 a wani harin kwanton ɓaunan da suka yi a cikin Lebanon. Harin nan da ya faru ne jiya jiya da dare, inda aka yi artabu tsakanin sojojin Isra'ila da sojojin Hezbollah, inda kwanakin baya ƙasar Isra'ila ta farmaki sojojin Hezbollah ta ƙasa. Yaƙi yana ƙara ƙazanta tsakanin Hezbollah da ƙasar Isra'ila, inda sojojin Hezbollah suke ta kakkashe sojojin Isra'ila da yawa a wannan yankin. Ƙasar Iran ta wani babban gargaɗi wanda zai iya birgita al'umman duniya, wanda kuma zai iya sa duniya cikin ruɗani, gargaɗi wanda zai iya sa al'umman duniya cikin dana sani. Ƙasar Iran ta gargaɗi cewa in dai aka ci gaba da kai mata hare-hare, aka kai mata hare-hare akan nuclear plant ɗinta, wato makamashin nukiliyan da ke cikin ƙasarta, da kuma wutar lantarkin ƙasarta, da kuma Kharg Island, wato cibiyar tace manta, idan aka kai hare-hare a wannan wurin, to duniya za ta shiga cikin matsala da asibabancin danja wanda duniya ba za ta taɓa mancewa da wannan abun ba. Wato za su kashe layin intanet na duniya gaba ɗaya wanda yake ƙarƙashin ruwa. Wannan igiyoyin da ya ƙunshi intanet da ya shafi na duniya ne gaba ɗaya, wato kashi 97 na yanar gizon duniya a cikin wannan ruwan yake, wato a ƙarƙashin teku. Ƙasar Iran ta yi alkawarin cewa in dai aka taɓa ta da aka taɓa mata wayannan wuraren, aka taɓa mata wurin makamashin nukiliyanta da wutar lantarkinta, to tabbas duniya za ta shiga cikin babban masifa da bala'i, saboda sai an datse wannan igiyoyin sadarwa na duniya gaba ɗaya. Shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin ya umarci 'yan ƙasansa da su baro cikin ƙasar Iran a gaggauce. Sanarwar nan da ya fito ne shekaran jiya, inda ya umarci cewa duk scientists nasu da suke ƙasar Iran su yi gaggawan baro ƙasan saboda wasu dalilai na tsaro. Ya kuma jaddada cewa ya samu intelligence, cewa ya samu labarin cewa ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suna shirin ƙaddamar da hari kan wato nuclear facility na ƙasar Rasha da ke cikin Iran, wato Bushehr, wato wani makamashi ne na nukiliya wanda ƙasar Rasha take ƙoƙarin ƙirƙira cikin Iran.
Wai sun samu labarin cewa Amurka da Isra'ila za ta iya kai are-are wannan wurin. Sannan kuma kwanaki Amurka ta jaddada cewa ba za ta kai are wannan wurare inda ya shafi kayan Rasha ba. Rikici dai zai kara muni idan matuƙar Amurka da Isra'ila suka kai are wannan wurin, to komai zai iya yin muni sosai fiye da yadda ake tsammani. Ƙasar Rasha za ta shiga cikin yaƙin nan kai tsaye saboda an taɓa mata nuclear facility ta, nuclear plant nata. An ji karan fashe-fashe da asusuba ɗin nan yau a cikin Tel Aviv na Isra'ila, inda ake zaton makaman Iran ne wanda suka harba a cikin ƙasar Isra'ila da sanyin safiyar nan, inda ta yi barna sosai, aka ga gidaje sun rurruguje da yawa, mutane da dama sun jikata a wannan harin. Sannan ana zaton an samu asarar rai da matuƙa a cikin wannan harin da aka kawo. Ƙasar Iran ta ce har yanzu tukun a cikin makaman da take amfani da ita ko kashe ɗaya ba ta yi amfani da shi ba. Wato akwai tarin makamai wanda ko shekara 5 za ta yi ana gwabza yaki, yaki bai karewa, sannan kuma makamanta bai taɓa karewa ba. Sun tanadi wannan fiye da shekara 47 suka tanada saboda wannan ranan. Su kam a wajen su makamai kullum kare kera su ake, sannan jirage marasa matuka kullum sai an kera sama da 100 a kowane wayewan gari, duk da yaƙin da ake fuskanta a ƙasar Iran. Ta ƙara jaddada cewa wannan lokaci ne na koyon darasi daga gare su. Ƙasar Isra'ila dai tana fuskantar matuƙar matsala, sannan kuma makamin kare sararin samaniyar tana samun matsaloli da dama, wato makamai na ƙoƙarin karewa. Janarori da manyan 'yan majalisu a ƙasar Isra'ila sun fara zanga-zanga, sannan sun fara maganan cewa yaƙin nan da ƙasar Isra'ila ta shiga ciki babu nasara a ciki, wato babu alamar nasara. Ya kamata su janye daga wannan yaƙin da suke yi saboda sun ga babu alamar nasara ko kaɗan. Ana ta rurrusa musu gida-gidai, ana rurrusa musu majalisunsu, sannan kuma ana rurrusa musu headquarters na sojojinsu, ga asarar rayukan da ake yi. Ƙasar Saudiya da Qatar da Bahrain da Dubai sun umarci cewa ƙasar Amurka ta ci gaba da kai are-are a cikin ƙasar Iran. Wato sun nuna goyon bayan su ga Amurka da Isra'ila da ta ci gaba da kai are-are kan Iran. Sannan kuma sun haɗa kuɗi sama da tiriliyon 1 wanda ƙasar Amurka za ta kawo makami wanda za ci gaba da yin yaki da shi a ƙasar Iran. Wato sun cire zunzurutun kuɗi sun baiwa Amurka, Amurka kuma ta sayar musu da makamai saboda yin yaƙin da take da ƙasar Iran. Wato sun nuna goyon bayansu da wannan kuɗin kenan, makudan kudade har kusan dala tiriliyon, don a taimaka ma don a ruguza ƙasar Iran da shi. Sai dai Iran ta kara jaddada cewa duk ƙasar da ta kuskura ta ci gaba da ba da sansanoninta ma ƙasar Amurka, tana cikin hatsari. Shugaban ƙasar Uganda ya buƙaci cewa ƙasashen da suke yaƙi, wato ƙasar Iran da Amurka da Isra'ila, da su dakata da wannan are-aren da suke kai wa juna, wato a kawo ƙarshen yaƙin nan, a yi sulhu, a tattauna, a koma kan teburin sulhu. Sannan kuma ya wani jawabi daga baya da cewa duk sanda aka ga kamar ƙasar Iran tana cin galaba kan Isra'ila, shi ma da kasansa zai tura sojoji saboda su taimaka ma ƙasar Isra'ila. Wato ya nuna goyon bayansa ta ɓangare ɗaya, zai taimaka ma ƙasar Isra'ila da yaƙin da take da ƙasar Iran. Wato za a tura sojojinta zuwa ƙasar Isra'ila, ko kuma ita ma ta aika da makaminta saboda ta farmaki ƙasar Iran. Wato ya nuna goyon bayansa 100% cewa mu muna goyon bayan Isra'ila. A duk sanda muka ga ƙasar Isra'ila na ƙoƙarin faɗuwa, za mu tallafa musu, sannan kuma za mu shiga rikicin kai tsaye saboda kai farmaki ƙasar Iran.